Ne lallai babban zance, magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzan mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin musamman a Salinga Pi Network, inda muke tattaunawa dangane da abubuwa da suka shafi crypto. Amma an fi sani mukan tattauna abin da ya shafi harkar Pi da kuma ainihin danginsa. To a yau shahararren nan ya zo, wani zai ce to da yabi kake tun kafin ka gaya mana. Eh, shi mai kuɗi ne tun kafin ma ainihin Pi ya zo, tun kafin Satoshi ya zo, domin sunan shi ma na masu kuɗi ne.
Kai.
Wato ana ce mishi oil money. Kai ka an ce oil money, wato kuɗi ne. Saboda haka muna tare da shi a cikin zauren inda za mu tattauna dangane da abin da ya shafi ainihin ko wato Satoshi. Kowa ya riga sani yanzu duk duniya, duk wani platform da ka shiga na social media za ka ga ana maganan Satoshi, Satoshi ko da ainihin makamantansu. Oil money, assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau.
Na kana ta dariya ne tun kafin. To ai an ce oil. A dai Najeriya aka ce oil, an san kuɗi ne Alhaji.
Eh, garanti.
To kuma an ce oil money.
Eh, garanti.
Ah, to ga gani.
Ba mai kuɗin ba ne, mai neman kuɗin.
Oh.
Ka ce mai neman kuɗi ba.
Da zama na ji da Lati da Susukus da su Hashin suna cewa wai kila ma kai ne ma dai asalin Satoshin, ka zo Najeriya ka ɓoye. Eh, ba ka so a wannan. Eh, ni na ji suna faɗa wannan maganan.
Babban abu kenan. Ina ai zaɓe shi ya fi ƙarfin Najeriya, ko na shi ya fi ƙarfin Najeriya.
Wato har yanzu babu wanda taɓa ganin fuskan shi ba. To shi yasa ake tunanin kila ma kai ne kai ba saja.
Ina ai wannan babban boss kenan, ina gawa ai zaki.
To shi ke da, amma ka san da yake ai.
Babban boss kenan ina.
To masu kallon mu, kowa riga san kamar yadda na ambata ne a wajen gabatarwa, yanzu ana ta maganganu ne dangane da abin da ya shafi ainihin updating na application na ko.
Eh, garanti.
Yawwa. To mafi yawanci dai yanzu na sani mafi yawanci kusan kashi 90 da wani abu ma an riga an yi updating, dan ana ta jira ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To bayan updating me zai biyo baya shine za mu tattauna tare da kai yanzu. Gare ka.
Insha Allah. To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda kuka riga gabatar da ni dai, sunana Amir Suleiman.
Oil money.
Kuma sai Allah. To gaskiya kaga dai tun jiya ake ta tsammanin update daga ko team na Core DAO. To kuma dai abubuwa da nake da suna ta aiki gaskiya.
Na.
To a hankali a hankali kowa ya da safa gari ya waye, dan ko ana tunanin cikin daren jiya za a samu wani abu. To
A ce ma ba ku yi bacci ba jiya. Kuna ta hira da ku
gaskiya kowa na tunanin jiya da za a samu wani update. To har zuwa da safe dai Allah bai yi ba, sai zuwa da rana dai hakan nan, zuwa dai da safe dai kafin 12 aka samu wani abu update a ciki.
Yau Litinin ɗin nan kenan.
To wani update din na farko gaskiya alhamdulillah za mu ce sanda mun ji daɗin shi gaskiya ƙwarai da gaske, saboda abin da aka ta jira ne, kowa ya tsine yana jira ya ga me zai faru. To sai gashi an zo kuma application an ce mu je mu updating. To mostly gaskiya ƴan uwa shawarar ba su a nan, wanda ya san bai iya ba gaskiya ya ƙoƙari tuntuɓi wanda ya iya ya taimaka mai.
Na.
Yawa kada mutum ya je ya yi shi kaɗai haka nan.
Taɓe-taɓe ka je ka taɓo abin da za ka rasa wajen canjin ka.
Yawa saboda kaga wasu suna yi yawa to ka zo kana ga arziki a hannunka kuma ka je a je a dagula lissafi abu ya to abu ya zo bare.
Ka je ka ɓaras. Eh.
Kamar yadda muka tattauna da wani ɗan yake ga mun wallahi yayi shi ya ma updating kuma application din subscription gaba ɗaya ma ya fita a cikin wayar shi.
To me ya shiga?
Wallahi to shi updating din ya ce mun yayin ce to kaga irin wannan da kayi haƙuri mu haɗu tukuna ko kuma ka samu wani wanda ya san abin. To gaskiya ana ba da shawara kada mutum ya gaggawa ya ce zai da kai an baka iya baka tambaya wanda ya sani ya fahimtar da kai yadda abin yake.
Bayan updating na ga ana ta wasu abubuwa kuma.
Eh, in ka an aka yi update application din akwai coins da suka ba mu guda uku a ciki wanda su ne za ka yi participating a cikin su, su ne airdrop da suka bayar guda uku nan. Na ɗayan ka yi shi za su baka 50K hash, suna ba da 50K hash.
Na.
To sauran guda biyu ne da babu hash, in kai za ka yi participating ne.
Na.
To sannan kuma daga nan za ka dinga zuwa akwai tab ɗin da yake reading a gefe. So wannan tab ɗin Kamar wanda muke mining ne, wannan saƙon 10 ne da yake ƙirga mana. So ga yana reading. To da ya tsaya yana sa claim a ƙasa.
Haka.
So kaga ga naka bai tsaya ba, akwai network gaskiya yau ɗin nan ana ta fama da network.
Eh, akwai matsalar
In ya sama claim ɗin nan, sai ka je kai claiming. So zai gaba ɗaya zaka asset ɗin ya koma inda akwai wallet inda aka jera ma da asalin kasa da Bitcoin da Ethereum da ko a gurin.
wato.
So in kai claiming na farko, wannan coins ɗin guda uku ne su ma za su haɗu a gurin. So zaka suna taruwa.
Na'am.
So da gaskiya daga ba nan ba dai mutum ya tsaya tukuna, mu jira wani update ɗin tukuna daga gurin su tukuna.
Me amfanin shi wannan claiming din? Idan mutum bai yi shi ba, akwai wani asara da ya yi ne ko wani?
A ba asara, ai ba asara, amma dai yana da kyau ka dinga zuwa ni ɗin ka je kai claiming ɗin. Dan kai claiming ɗin, balance ɗin ka zai karu a cikin wannan test coins ɗin da suka bayar. Kowanne coin in kai claiming, abu amount ɗin da ka samu zai hau kai, zai dinga karuwa.
To kuma za ka gani.
Za ka gan shi yana nuna ma a balance ɗin da kake da shi, kamar yadda yake nuna ma a ko ɗin kana daga balance ɗinka, amma da withdraw ne ba dama.
An ce bayan minti nawa ne ko bayan awa nawa ne za ka riƙa yi?
Kuma nan ba withdraw. Gaskiya yana wani za ga yana reading 16 seconds, wani za ga 60 seconds, wani 50, wani 20, haka za ga yana yi.
To ya danganta.
Eh, haka za gani. Eh, 50 minutes, yes, wani 50 minutes, wani 60 minutes haka za gani, depend ne kawai.
Ba kamar da kamar akalla dai a ce awa ɗaya dai.
Yawwa, yana reading, za ka yi zai sama claim, sai kai claiming din.
To har kwana nawa zai ana wannan?
To kaga su ce kamar suka faɗa a cikin announcement da suka sa ɗin nan, kwana 7 ne muke sa ran insha Allah.
Kwana 7.
Daga nan kuma su ce za su yi wani update. To kaga dai yanzu ba a yanke hukunci a ce ga update ɗin da za su yi. Yawwa, amma dai kowa yana expecting update ne na kirki wanda ya fi wannan insha Allah, da zai girgita ma sun faɗa.
Eh.
Su ne biggest surprise of this year, kuma haka bata zo ba, ta zo ƙarshe, bata ƙare ba.
Haka wata ƙa'ida. Eh.
Yawa, yan uwa, a ƙara haƙuri da Allah, kada a ga duk abin da ka ga baka sani ba, ka tambayi wani wanda ke kusa da kai ko wani wanda kake gani kana contact ɗinsa, da Allah zan yi kaza, in ka ce za ka yi da kanka, saboda za a iya samun matsala. Gaskiya ne wannan.
Masu kallon mu, bari mu waiwayi Suleiman mai sukus ya ɗan nishaɗantar da mu kaɗan. Alabashi sai mu lalubo chairman na wannan harka da ke ainihin garin Jos, shi ma mu ji me zai ainihin ce mana, wato Hamzeze kuke ce mishi ne ko?
Great Hamzation kenan, gaskiya, ikon Allah.
Hamzeze yawa. To Suleiman mai sukus, a ɗan nishaɗantar da mu da Allah.
Satoshi alkhairi ne, kowa yana mining. A'a, ni ma ina mining. Suleiman Yakubu na mining. Ah, Salinga yana mining. Cizo Germany na mining. Dallatu yana mining. A'a, kai. Oil Money na mining. A'a. To Hashimu yana mining. Dangaya yana mining. Idris Akilu yana mining. A'a, kai. Hawa 'yar Ghana na mining.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Suleiman mai sukus, a gaishe ka. Gaskiya sukus ya waƙe Satoshi.
A ai kai shugaban mawaƙan Satoshi kenan, har da bai ma duk mun bashi na Afirka baki ɗaya.
Ya. Gaskiya ne.
Garanti.
To masu kallon, yanzu haka muna tare da Hamzation daga garin Jos.
Garanti.
A chairman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Yaya jama'a?
Jama'a alhamdulillah.
To masha Allah, yaya Jos kuma?
Wallahi Jos alhamdulillah.
To kamar yadda ka sani, yanzu muna tare da 'yan uwa duk a nan studio. Akwai Suleiman mai sukus, akwai Hashim Rayyan, akwai Dallatu. Shi wancan bawan Allah ne ban san sunan shi ba.
Awon na dawo.
Awwal. Awwal na Dabo, yawa. Sannan kuma ga ainihin mai kuɗin mai, wato oil money. Kuma duk an haɗu, kuma ga sauran jama'a kuma ana sauraron ka. Menene za ka ƙara mana dangane da shi wannan claiming da ake yi na hash wanda za a yi na kwana 7, domin al'umma su san mahimmancin shi da amfanin shi a gare su?
To masha Allah, masha Allah, ina ma kowa fatan alheri da baki da suka zo wannan gidan TV mai tarin albarka don wayar ma al'umma kai.
Na'am.
To muna godiya, Allah saka da alheri.
Amina.
Ƙarin bayani da zan yi da mahimmancin menene ma testnet ɗin kai tsaye. Duk wani abu da aka ce ma za a yi na gwaji, to ana so fa ka iya ne.
Na'am.
Ana so ka iya ne, to ya zama dole ka ba da lokacin ka domin ka koya.
Na'am.
Yau, Kawai kai tsaye ma a ce ma ya zama dole.
Na'am.
Saboda bayan da za a yi, baka san yadda za ka kashe kuɗi ba kenan. Kana neman kuɗi, baka san yadda za ka yi ka kashe ba.
Haka ne.
To wannan lokaci ne da ya zama dole ka ware kwana 4 ne, kwana 3 ne, ka ware ka koya wannan claiming din. Dan yanzu haka ina na a cikin team, shi yasa nake cewa ya zama dole. Dan in team ɗinka ma baya yi, za ka iya understanding baya yi. In ka je gurin claiming ne, za a ga ya drop, za a ga kowanne wanda yake participating ko kuma yake active, za ka gan shi. To dan ko ta wannan gefen ma za su yi wanda suke cikin account ta wannan za a kama su, to ba yadda baya yiwuwa. Amma claiming din ya zama yana da kyau ka zo ka yi ka participating, saboda abu ne wanda za a koya ma. In wannan abun ana sa ran za a yi nasara. To in kai baka iya ba, kai kake tunanin zai koya ma? To ya zama mu ɗauke shi da muhimmanci. Yanzu mu tsaya mu koya. Kwana 3 za ka cire kana da kasuwanci. Wannan ma kasuwanci ne. Tunda ka san menene darajar kuɗi. Ba sai an fito an yawa bayani ba, duk wani mai saurara ya san menene kuɗi. To tun da wayannan mutanen suka ba da dama za a yi testnet na kwana 7. Kuma ga shi nan yanzu an fara installing ɗin shi. Wanda wasu ma sun fara participating na testnet ɗin. To yadda ake receiving ɗin code nan, yadda ake receiving shi ma wannan haka ake claiming. Wurin za ku ga ya canza, ba wai wancan receiving ne, receive code. Wannan kuma za ga claiming.
Haka.
Yadda yake dan buga awanni awanni, yanzu ina ta reading ɗin kafin ina reading ɗin abin ne. Dan na fitar da genuine object ɗin.
To, masha Allah.
Abin da nake ta duba application ɗin kenan. Ban gama tantancewa ba, dan wani lokaci kamar yana minti 40 ne.
Kamar da ma oil money yanzu yake bayani.
Shi ma kamar block ɗin ne, za ka sun ce participate ya drop.
Na'am.
Ya kai minti 40 ɗin nan yana saukowa kamar yadda yake sauko da wancan block ɗin. To in ya nuna ma ka claiming, sai ka je ka claiming ɗin shi. Za ka ga ya koma cikin wallet ɗinka na TCA ko kuma ya koma wallet ɗinka na TCB. To wayannan kwasa-kwasan akwai kuma wallet ita ma TCC. To wayannan su ne kwasa-kwasan da za mu dinga claiming. Kuma kai participating, ana expecting wani abu in sha ma Allah. Amma kai tsaye ka participating kamar yadda yanzu ka participating din shi ma za ka dinga ganin coins yana karuwa, yana karuwa.
To, masha Allah, Amzation.
Ma suka fara yin wannan abu.
To, aja Amzation, gaskiya mun gode ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu. Insha Allah rabbi, a lokaci na gaba za mu iya tuntuban ka kuma akan wani update din in Allah ya so ya yarda. Yawa, ashe muna tare da Suleiman KYC Yakson a nan, ya ɓoye ne a bayan kujera, sai yanzu na hango shi. To, mun gode ƙwarai da gaske. Masha Allah. To, madalla. Yawa, ya yi batu akan cewa ya kamata kowa ya tabbatar ya yi wannan gwaji din da ake na testing. A ai kai musulmi ka afwan. Ya yi batu cewa ya kamata kowa ya yi ƙoƙari tunda wannan gwaji ne ake yi, kuma duk abin da mutanen suka kawo suka ce a yi, ya kamata a riƙe shi da hannu biyu a yi. Kuma yana ta nanatawa. Me yasa kake ganin yana ta stress akan lalle lalle a yi wannan?
Ai gaskiya kaga abu yana da muhimmanci sosai da suka kawo shi. Yana da kyau a ce kowa ya yi participating, ka gane, so that a samu major mutane sun samu, kowa ya yi participating. Ba ka ban kai yanzu ina da referral, kai kana da referral, to ya kamata ka encourage referrals ɗinka akan su samu su yi wannan testing ɗin, su participating, saboda a referral ɗinka duk wanda ya participating, in ka shiga team ɗinka zaka gani idan mutum ya yi participating a coins guda biyu da cikin gurin aka bamu guda uku nan, zaka ga ya sa ma a biyu ya yi participating. Akwai wanda suke nuna zaka ga guda biyu ne kai ya participating a ciki. In ɗaya ne ma zaka gani, idan uku ya yi ya zama fully, shi ya cika kenan. Eh, yana da kyau gaskiya kowa ya encouraging downline ɗin shi akan kowa ya samu ya yi wannan participating ɗin.
Yau wannan yana da kyau gaskiya sosai, yana da muhimmanci ƙwarai.
To har yanzu mutanenmu waɗanda ba su yi wannan Satoshi, wayansu daga nan irin bayanai da yake fitowa daga bakin ku, wayansu har sun dan fara da na sanin me yasa ba mu yi ba. Akwai wani ne wanda zai dan maye musu gurbi su dan ji sanyi sanyi a zuciyarsu bayan an gama hidima na akan kodin nan?
Eh to ai tunda har suka gane cewa da na sani aka yi ta tun yanzu, to Allah ya taimake su.
Masha Allah.
Yawwa, tunda akwai wasu ai Kaga akwai Sidra, akwai Pi Network.
To. Eh, tunda fa yana nan.
Yawwa, kaga wa'annan suna nan. Wanda Allah ya kuɓutar da shi ya faɗo cikin system ɗin yanzu, to kada ya kuskura ya wasa da guda biyun nan. Ya riƙe su hannu biyu ya yi da gaske. Wa'anda suka participate a cikin wancan da yake da na sanin, ba fa da wasa suka yi ba, su ma sun yi da gaske ne, da dauriya da juriya, lokaci ba lokaci haka ake daurewa a yi. Yawwa, gaskiya shawarar ba su kenan.
Masu kallon mu, a ƙarshen shirin za ku ga za mu kawo muku bidiyo yanda za ku bi dalla-dalla, daki-daki, har yanda za ku yi ku ainihin claiming wannan hash ɗin naku in Allah ya so yadda. Saboda haka bayan mun gama karkar shirin, to za mu sauka muku wannan bidiyo ɗin, sai ku bi shi a hankali, kuna jin bayanai wanda aka yi a cikin shirin ɗaya bayan ɗaya har Allah ya sa kai ma ka fahimta. Da fata Allah shi taimake mu. A ƙarshe, menene saƙonka zuwa ga al'umma?
Eh to saƙon da nake da shi a nan gurin mutane ne kamar dai yadda ne magana ne, idan baka iya ba ka samu wani, in babu wani ma wanda ke yi, akwai wanda zai ce shi yana nan area su ba mai yi. To ba mai yi ba, kada ka kuntatar da tunaninka guri ɗaya, ka je ka Google kai typing abin da kake nema. Na san mutanen mu suna da ƙoƙarin wayar da mutane akan wannan gaskiya. Ka je Google kai typing abin da kake nema, za ka samu, ka kalla, ka nutsu, ka kalla da kyau, za ka yi da kanka ba tare da kowa ya gaji ɗinka ba.
Oil Money ya yi bayani kuma da shi ya fara kuma da shi ya rufe akan idan ka san baka iya ba. Ni bar ba ku misali da kaina, ɗazu ɗazun nan maganar object ban iya ba, sukus na baye mun shi kuma aka tambaye shi ya za a kilima, shi wala ban iya ba, bari su Hashim su shigo da dallatu, kuma aka yi riƙa musu kuma suka yi mishi. Ka gani, dama malamai sun ce ka tambayi ma abota sani in kai baka sani ba. Shi ne magana, kai ka je kai asarar kuɗin ka a banza. A madadin Suleiman Suko, Salisu Umar nake cewa a cikin kallon Salinga TV da kuma Salinga Pi Network. Ana subscribe din channels ɗinmu na YouTube, ana share din videos ɗinmu, ana liking kuma ana commenting. Mun gode.